Wa huwa su'alun an jihati maslaha fil fi'l. Wato kenan tambaya ce dangane da maslaha da ta sa mutum ya aiki. Don aka ce tunda mai hankali yana da gaya a wurin, yana da hadafi a wurin aikin shi in ya aikata kowane aiki. Saboda haka in ka ce me yasa ka aikata, kana tambayan shi wannan hadafin ne, maslaha, menene amfanin abin da ya sa ka aikata aiki. An lura? Fa innal fi'l al muqarina lil maslahati la mu'akhadhata alayhi inda al, saboda in aka aikata wani aiki sai kuma ya zama ya dace da maslaha, to masu hankali ba su zargin wannan. Shi yasa in suka tambaye ka me yasa kai, suna so su san maslaha da ta sa kai ne, suka cewa za su zarge ka ko ba za su zarge ka ba, ka dace ko baka dace ba, ka kyauta ko baka kyauta ba, ka ɓata lokacin ko ka aiki ko ba lura ba. Saboda Allah shi bai halicci sama da ƙasa la'ibin ba, da abin da ke tsakaninsu la'ibin. An lura? Wannan cewa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ita shi bayani ne akan dalilin ma'ad. An lura? Saboda idan ya zama wannan rayuwar da muke yanzu rayuwa ce haka kawai ba manufa a cikinta, to kenan inda babu tashin alkiyama da wannan rayuwar ta zama wasa. Kun gane? To kuma ingancin ma'ad shine kuma ya inganta aiko da annabawa. Kuma ku lura ba, ba akasi ba, ba akasi ba. Ingancin ma'ad shine ya wajabta me? Ya wajabta zai wajabta balla shine ya sanya me? Kawo annabawa. To duk ba wannan ba yanzu a nan wurin, domin a wurin masu hankali idan mutum ya aikata aikin da ya dace da maslaha ba su ɗaukan, ba sa zargin shi. Wallahu subhanahu wataala, to shi kuma Allah subhanahu wataala la ba kana hakiman alal itlaq, tunda shi gwani ne gaba ɗaya, kama wasafa bihi nafsahu, kama yadda ya sifata kanshi da hakan fi mawadi'a min kalamihi, a wurare daban-daban a cikin Alqur'ani. Wato kenan lamma kana hakiman, tunda shi Hakim ne, wal hakimu huwa alladhi la yaf'alu fi'lan illa li maslahatin murajjiha, kuma tunda shi Hakim gwani shine wannan wanda yake aikata aiki, bai aikata aiki sai domin akwai wata maslaha mai rinjayarwa. La jarama lam yakun ma'anan lis-su'al an fi'lihi, kenan yana nufin natija. Ba makawa tambayar da za a yi ba Allah me yasa ka aikata kaza, bi khilafi ghairihi, la jarama lam yakun ma'nan lis-su'ali an fi'lihi bi khilafi ghairihi, ba zai zama ba wata ma'ana kenan da za mu yi ma Allah tambaya irin wannan sabanin ta sauran hukama. Wato in muka ce me yasa ka aikata, muna ce ma me yasa ka aikata ne kamar yadda muke tambayan wa sauran hukama. Saboda haka cewa ba a tambayan shi, an lura? To me kenan take nufi? Tunda kowane mai hankali yana yin aiki ne, yana in ya aikata aiki yana yi ne akan zai yana yi ne in aiki ya dace da maslaha sai ya zama abin yabo. To kenan in za mu tambayi Allah shi ba, in ya aikata aiki sai muka ce mashi me yasa, me muke nufi kenan? Irin waccan tambayan da muke yi a wurin masu hankali kenan. Cewa shi ma muna so mu san wace maslaha ta sa ya aikata abin da ya aikata. Kun lura? Wannan ce Allah ya kore makan shi ko? To me yasa? To sai ya zo yana ta bayani, yana ta bayani, har daga ƙarshe sai ya ce fa inna minal mumkin fi haqqihim, saboda zai iya yiwuwa a wurin masu hankali, a wurin masu hankali, an yaf'alu al-haqqa wal batil. Mai hankali zai aikata daidai, zai aikata me ba daidai ba. Saboda haka shi ya halatta in ya aiki ka tambaye shi me yasa, saboda zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba. Wa an yuqarina fi'luhum al-maslahata wal mafsadata, kuma su masu hankali zai yi aikin su wani lokaci ya dace da maslaha, wani lokaci ya dace da me, da mafsada. Fajaza fi haqqihim as-su'al, saboda haka su ya halatta mu tambaye su, hatta yu'akhadhu bizam, domin mu riƙe su da zargi al-aqli a hankalce, aw al-iqab al-mawlawi, ko kuma mu riƙe su da Azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala, in lam yuqarin alfi'lu almaslahata, in aikin su ɗin bai dace da maslaha ba, to Allah ma ana yi mashi haka? Allah ana yi mashi haka? Me yasa ba a yi mashi haka? Sai ce wasu malaman tafsir sun zo da cewa Allah ba a yi mashi haka saboda aikin Allah subhanahu wata'ala ba wani lokaci yana dacewa da hikima, wani lokaci yana saba da hikima bane. A'a, aikin Allah ba haka bane, aikin shi din shine hikima. Wanda yake wani lokaci in yi aiki sai ya zama ya dace da hikima, wani lokaci in yi aiki sai ya dace da ba hikima ba, shine wanda kake bincike ka yi taftish da bahasi in ji aikata aiki saboda ka gane cewa yanzu wannan aikin da ya ɗin ya dace da hikima ne ko ya saba da ita. Amma wanda yake aikin shi ba biyu bane da shi da hikima, aikin shi ne hikima din, ba zai yiwu ba in yi aiki sai ka tambaye shi me yasa. Wasu kuma suna ce a'a, ba zai yiwu ka tambaye shi me yasa bane saboda shi ƙahir ne, shi ya fi kowa ƙarfi, saboda haka yana yin abin da ya ga dama ne, ba wanda yake da ƙarfin da zai iya hana shi, saboda ya isa shi yasa yake yi. Allama ya ce ba wancan bane. Sannan ya ce har batun hikiman ma aikin Allah ya wuce batun wannan bayanin da suka yi akan cewa saboda aikin shi shine hikima. Ya ci gaba da bayani, ya ci gaba da bayani har zuwa ƙarshe. Wanda yake da wannan ra'ayin dangane da aikin Allah, zai ce maka aikin Allah ma'asumi ne saboda ya dace da mantiq. Ba fa duka ba su ba fa ne fa a nan wurin ba fa. Kun gane abin da nake nufi? To sai ya faɗi wannan, ya ce an gaya mashi, wani mutum ya gaya mashi abin da yake faruwa shine wa'annan wanda suke tare da Sheikh Zakzaki din.